الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 284 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari, Allah maɗaukaki ya masa rahma. Za mu ci gaba daga hadisi na 253 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan walimar haihuwa. Wannan dalilin yasa al-Imam Bukhari ya kawo babi na 602, ya ce babu da'awati fil wilada, babi da yake ɗauke da bayani akan gayyatar cin abinci a dalilin haihuwa. Gayyatar cin abinci a dalilin haihuwa, bai kira wannan gayyatar da suna walima ba, duk da cewa duk malaman hadisi sun yarda akan cewar walima iri-iri ce. Kamar misali Alƙadi Iyad, Allah ya masa rahma, ya kawo wannan bayani akan nau'ukan walima da yake sharhin Sahihu Muslim. Al'imam Nawawi shi ma malam hadisi ne, ya ƙarfafa ma abin da Alƙadi Iyad ya faɗa, annal wala'ima samaniyatun, walima iri takwas ne. Na ɗaya al'izar, suna kiransa al'izar lil khitan. Wannan walima ta shafi kaciya, da aka yi ma yaro kaciya sai a dafa abinci a gayyaci mutane. Wannan gayyatar ita ake kira al'izar. Sannan akwai al'aƙiƙa. Al'aƙiƙa ita ce lil wilada, walimar haihuwa, ana kiranta al'aƙiƙa. Dabbar da ake yankawa ita ma ana kiranta al'aƙiƙa. Sannan akwai alkhursu. Alkhursu, al'imam Nawawi ya ce ita wannan walimar ana yin ta ne li salamatil mar'ati min at-talqi, idan mace ta samu kuɓuta daga naƙuda, saboda a dalilin naƙuda wasu mata suna rasa rayukansu. To idan mace ta haihu lafiya, Larabawa sukan yi walima, wannan shi ake ce ma alkharsu. Sannan akwai asali ɗin al'aƙiƙa wanda taktasu biyawmi sabi'i, da shine kamar yankan dabbar suna. Akwai annaqi'a. Annaqi'a kuma likudu musafir, idan mutum ya yi doguwar tafiya, idan ya dawo Sukan shirya abinci a kira mutane a ci. Sannan akwai alwakira, alwakiratu lissaktin mutajaddid. Idan mutum ya samu gida, wani misali mutum ya yi sabon gida, sai ya dafa abinci ya kira mutane a ci, wannan suna kiran shi alwakira, shi ma walima ne. Sannan akwai alwabima. Alwabima lima yutakhadhu inda musiba. Musiba ta auku sai mutum ya samu tsira, dalilin tsira daga wannan musiba sai ya shirya abinci ya kira mutane a taya shi murna saboda ya kuɓuta daga wani babban bala'i. To sannan akwai alma'duba. Alma'duba shine liyafa gaba ɗaya, lima yutakhadhu bila sabab. Ita liyafa ba ta da wani sababi, haka kawai sai ka dafa abinci ka raba mutane, ne shi ake ce ma alma'duba. To wannan duka al-Imam Nawawi ya kawo su a Sharh Sahih Muslim, kuma duk manyan malaman hadisi sun yarda da waɗannan nau'ukan dafe-dafen abinci da ake yi. Misali za ka gani Ibn Hajar ya yarda da wannan, yana Fathul Bari mujallar na 9 shafin 208. Al-Imam Shaukani ya yarda da wannan, za ka gani a Nailul Autar mujallar na 6 shafin 335. Waɗannan walimomi guda takwas ba wai daga bayan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka fara ba. Al'imamu Tahawi a littafinsa Sharhu Mushkilil Athar a mujallar 8 shafi na 19 ya tabbatar da cewa waɗannan walimomi ma'arufa inda al'arab, Larabawa suna sane da su tun kafin ma Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dama abin da manzon Allah ya aikata kenan a lokacin da Allah ya aiko shi, ya tabbatar da abu mai kyau, ya hana abu mara kyau. Wannan shine siffar manzon Allah, ya tabbatar da al'ada da ta dace, al'adar da bata dace ba kuma annabi ya hana. To inda mushkilar take kawai shine waɗannan dafe-dafen abinci da ake yi ana kiransu walima? A ba kowane malami ya yadda a kira duka walima ba. Daga cikin waɗanda ba su yadda a kira su walima ba akwai al-Imam Bukhari mai littafin nan. Ai kaga bai ce alwalimatu fil wilada ba, ya ce adda'awatu fil wilada, gayyatar mutane a ci abinci a dalilin haihuwa. Kaga ya yarda za a gayyaci mutane don ka samu haihuwa, za ka iya dafa abinci ka kira mutane a ci. Ya yarda wannan babu laifi, don kalmar adda'awa tana da faɗi, amma ba za a kira ta alwalima ba, bai kira ta alwalima ba. A baya ya kawo mana magana akan dafa abinci walimar kaciya, nan ma kaga bai kira ta da suna walima ba. To akwai malaman da ba su yadda a kira waɗannan dafe-dafen abincin da sunan walima ba. In ka dubi Alƙamusul Muhit, Limam Fairuz Abadi, mujallar na 4 shafin 189, yana cewa alwalimatu ta'amul ursi, walima ta takaita ga abu ɗaya, shine abincin da aka dafa shi saboda angwanci, saboda aure. Walima ta aure ita ce walima. Ne dalili? Saboda tana da hujjan hadisin manzon Allah. To sai ya ce amma akwai malaman da suke ganin kuma sauran dafe-dafen su ma ana kiransu walima. Shi yasa ya ce kullu ta'amin suni'a lid-da'awa wa gairiha, duk wani abincin da aka dafa aka gayyaci mutane ku zo ku ci, ana iya kiransa walima. To nan ne inda saɓani yake. Akwai malamin da ake ce masa al-Imam Ahmad bin Abi Imran, ya rasu a hijira ta 280, shekara 1165 da suka wuce. Yana cikin malaman farko. Ya ce kanatil arabu, Larabawa sun kasance, kaga kenan tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tusammi ta'ama alladhi yut'imuhu ar-rajulu idza wulida lahu mauludun ta'amul khursi. Idan aka yi mutum haihuwa sai dafa abinci ya kira mutane su ci, to Larabawa suna kira wannan abincin da suna ta'amul khursi. Wa tusammi ta'amul khitan, abincin kaciya, idan an yi kaciyan yaro sai a dafa abinci a kira mutane su ci, Wannan abincin suna kiran shi ta'amul izar. Yaquluna qad a'zara ala waladihi. Wa idza bana ar-rajulu daran, haka nan idan mutum ya gina gida, idan ka gina sabon gida, a wishtaraha, ko kuma ba ginawa kai ba sai ka sai gidan, ka saye shi a gine, ba za ka tare ba. Fa at'ama, zai yi ƙoƙari, mutum ya ƙoƙari ya ciyar da abinci, to sai a ce mar ta'amul wakira. Wa idza qadima min safarin fa at'ama, idan mutum ya dawo daga doguwar tafiya, saboda a zamanin da doguwar tafiya tana ɗauke da fitintunu da yawa, ba kamar yanzu ba, ba kamar yanzu ba. A zamanin da in ka yi doguwar tafiya ka dawo, to sai ka yi walima. Wannan walimar ita ce ake kira annaqi'a. Kaga wannan malamin muna magana shekararsa 1165 rabonsa da duniya. Kaga ya tabbatar da wannan yana daga cikin abin da Larabawa suke tun a jahiliya, kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana bai hana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Don haka yasa duk malaman hadisi, manyan malaman hadisi da manyan masana, zaka ga suna tabbatar da waɗannan dafa-dafan ba a hana su. Kamar misali Ibn Taymiyya a littafin al-Ikhtiyaratul Fiqhiyya, shafin 240, ya ce matsalar guda ce kawai, kiran dafa-dafan nan da sunan walima. Alwalimatu taktassu bi ta'amil ursi. Ita kalmar walima ta tsaya ma abincin da aka yi saboda angwanci, saboda aure. To kuma wannan shine abin da Imam Ahmad ya rinjayar fi muktada kalamihi, wanda akwai riwaya da aka samu na Almarruzi daga cikin almajiransa. To amma duk da haka shi ma Ibn Taymiyya ya yarda cewar akwai malaman da suke ganin tutlaqu ala kulli ta'amin li sururin hadisin. Duk wani abin da ya zo maka na farin ciki sai ka dafa abinci ka kira mutane, babu laifi, kuma wannan ana iya kiransa walima. Don haka a shari'a ba laifi ba ne idan mutum ya samu wani alkhairi, ta bayanin Ibn Taimiyya, lisururin hadisin, wani abin farin ciki da ya auku gare ka kwatsam, to sai ka sa aka dafa abinci aka kira mutane suka ci, wannan baka saba ma sunnar Manzon Allah ba, kuma ana iya kiransa walima. Akwai malaman da suke da ganin haka. To don haka yasa ba wai dafa-dafan abincin ne matsalan ba, a kira abin da aka dafa da sunan walima, nan ne inda aka samu saɓani. Kuma wannan zaka gani ta bayanin malamai daban-daban. Daga ciki akwai Alhafizul Iraqi a littafinsa Tarhu Tasrib a juz'i na 7 shafi na 70, ya ce ikhtalafa ulama'u wa ahlul lugati fil walima. Masana shari'a da masana harshen Larabci sun samu saɓani game da kalmar alwalima. Shin kalmar alwalima tana hawan duk wani abinci da aka dafa aka yi gayyata? Sai ya ce almashhur ikhtisasuha bi ta'amil ursi. Abin da ya fi shahara shine walima ta taƙaita ga abincin da aka yi a dalilin aure. Idan an yi abinci a dalilin aure, to nan babu shakka ittifaƙan duk malamai sun yarda ana kiransa walima. Amma sauran abincin da duk za a dafa a kira mutane su ci, babu ittifaki akan cewa za a kira wannan abincin walima. Shi yasa kaga al-Imam Bukhari bai kira wannan walima ba. Wa mimman zakara zalika al-Imam al-Jauhari, kamar al-Imam al-Jauhari masanin Larabci, Kitabu Siha. Akwai Ibn al-Athir a littafinsa An-Nihayat fi Garib al-Hadis. Akwai Ibn Abdul Barri wanda babban malami ne na hadisi, yana cewa alwalimatu ta'amul ursi wal amlaku. Sai ya ce wa qila hiya kullu ta'amin suni'a li ursin wa ghairihi. To amma al-Imam Shafi'i shi yana ganin duk wani abinci, kamar yadda bayani ya gabata, idan dai ka dafa abinci ka kira mutane su ci, wannan abincin walima ne. Wannan zaka gani a littafinsa shi kansa Kitabul Ummi, yana Kitabul Hudud sifatun nafi a mujallar na 6 shafin 196. Saboda haka yasa duk wanda ya dafa abinci ya kira ka, al-Imamu Shafi'i ya ce ka amsa gayyatansa dole ne, saboda kalmar walima tana hawan wannan abincin.
Alwalimatu lati tu'raf walimatul ursi. La shakka asali idan aka ce walima, da an ce walima ba a ƙara da wani abu ba, to an ɗauka waliman nan na aure ne. Amma duk wani abincin da za a dafa shi ma walima ne, to amma sai an ƙara da wata kalma. Kamar misali a ce walimar kaciya ko kuma walimar tarewa a sabon gida, so kaga sai an ƙara da wata kalma. Amma idan aka ce walima ba a ƙara da wata kalma ba, to ana ɗaukan wannan a matsayin walima ce ta aure, don abin da ya shahara kenan a zamanin manzon Allah. Ya ce wala arkhasu li ahadin fi tarkiha, ni ba na ma mutum sassauci. Duk wani abinci da aka dafa aka ce wane zo ka ci, Alimamu Shafi ya ce ban sassauta maka akan kana da damar ka ki zuwa, ban yadda ba. Ya ce ban yadda ka ki zuwa ba, kuma gaskiya ne. Ya ce walau tarakaha lam yabni li annahu asin fi tarkiha, amma inda za ka ki zuwa din, ni ba zan ce ka yi sako ba. Ka baya binu li fi walimatul usi, kamar yadda laifinka ya bayyana idan walimar ta aure ce. Walimar aure idan an gayyace ka, idan baka da uzuri baka je ba, haramun ne. Amma duk wata gayyatar dafa abinci in dai ba ta aure ba ne, ya ce shi ba zai ce ka yi laifi ba. Sai ce fa in ƙala ƙa'ilun wa hal yaftariqani, shin suna da bambanci? Sai ce ai in ka lura akwai hadisin manzon Allah, min haqqil muslim alal muslim, yana daga haƙƙin musulmi ga musulmi idan ya kira shi ya amsa. Saboda haka yasa kaga kenan idan musulmi dafa abinci, ai abinci alkhairi ne. Alqur'ani ya kwadaitar da mu a dafa abinci a ciyar da bayin Allah. Saboda haka mutum sai ya dafa abinci sai ya gayyace ka, sai ka ki zuwa, to kamar wani hakki ne wanda ke tsakaninku wanda kai watsi da shi. Don haka yasa ya ce amma ba zan ce ka yi laifi kai tsaye ba. Dalili, saboda rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam a'lam anna nabiyya taraka walimata ala ursin. Duk inda aka kira manzon Allah, in dai walimar aure ne, annabi yana halatta. To amma gayyatar da ba ta aure ba fa, walam a'lamhu aw lama ala ghairihi. Amma al-Imam Shafi ya ce ni ban taba sanin annabi yayi wata walima in ba ta aure ba. To wannan ma za ka gani a bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar 9, shafi na 247. Kuma gaskiya manyan malamai suna rinjaye da fahimtar al-Imam Shafi'i akan cewa amsa kowace gayyata wajibi ne. Saboda ka duk inda musulmi ya dafa abinci sai ya gayyace ka, in dai babu uzuri kuma wurin babu wani abin da ake saba ma Allah, to ba daidai ba ne ka ki amsa wannan gayyata. Al-Imam Tahawi, musamman littafinsa Sharhu Mushkil al-Asar, ya rubuta shi ne saboda warware ire-iren waɗannan matsala na sabanin fahimta a tsakanin malamai. A tsala fil jawabi anil ahadisi, ya kawo hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda aka samu daga manzon Allah, waɗanda annabi yake umarni idan an kira ka ka amsa gayyata, sai fa idan kana da uzuri. Kuma annabi da ya faɗi wannan bai bambanta walima ta aure da kuma gayyatar cin abinci ko na kaciya ko wani abu ba. Shi ne yake cewa al'asahhu fi mazhabina annahu fardu ainin ala kulli man du'iya. Al-Imam Tahawi ya ce mu a fahimtar mu, saboda yana tare da al-Imam Shafi'i, duk wanda aka gayyace shi zuwa ga cin abinci dole ne ya je, lakin yasqutu bi a'dharin, wannan wajibcin yana sauka idan mutum yana da uzuri. Wannan wajibci yana sauka idan kana da uzuri. Amma jumhurin malamai, mafi yawan malaman sunna wanda a ciki akwai Limamu Malik, suna ganin la tajibul ijabatu ilaiha, baya wajaba gare ka ka amsa wata gayyata sai walimar aure. To shi yasa kaga akasari kamar mu yankunan mu nan ba musamma da sauran walimomin ba, saboda Limamu Malik shi yana ganin walimar aure ita ce kadai walima. Kuma amma baya condemning dafa abinci a gayyaci mutane, ka kira da sunan walima shine kadai abin da kawai malamai ke tsoro, saboda duk abin da bai tabbata daga manzon Allah ba to Shiga cikinsa yana iya zama haɗari. Wannan dalilin yasa suke takaita kalmar walima akan ta aure kawai. To amma shi al-Imam Shafi'i, akwai riwayar hadisin da aka samu daga manzon Allah wanda ya riko da ita, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza du'iya ahadukum ila walimati ursin, idan an kira ɗayanku zuwa ga walimar aure, falyujib, sai ya amsa. To sai dai akwai riwayar da ta zo kuma au gairihi, walimar aure ko waninta. Sannan akwai riwayoyin da aka samu waɗanda Annabi yake cewa idan an kira ka zuwa ga cin abinci ka amsa, in baka amsa ba ka saba wa manzon Allah. So kaga al-Imam Shafi'i yake cewa al-atharu allati awradna fiha ziyadatun ala al-ursi ma'a al-ursi, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Hazmi a littafin al-Muhalla, shi ma yana ganin ka amsa gayyata kowace iri dole ne, ka amsa gayyata kowane iri yana zama dole. Wanda wannan fahimtar al-Imam Shafi'i kuma babu shakka ta fi ƙarfin hujja. Don haka za ka samu hatta daga cikin almajiran al'imamu Malik akwai waɗanda sun koma fahimtar al'imamu Shafi'i, suna tare da al'imamu Malik. Za ka gani ta bayanin Ibnu Abdulbarri da yake yana sharhin Muwadda, za ka gani a littafin Tarhu Tasrib na Alhafizul Iraqi, wanda yana mujallar na 7 shafin 77. Akwai malamin da ake kiransa Ubaidullah bin Al-Hasan Al'ambari Al-Qadi, shekararsa 269 rabuwansa da duniya, ya riga al'imamu Malik rasuwa, wanda hatta al'imamu Bukhari yana ishara gare shi, mai littafin nan yana ishara ga wannan malamin bi tabwibihi ala riwayati Musa bin Uqba. In ka dubi Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari yayi babi, babu ijabatu da'i fil ursi wa ghairiha. Al-Imam Bukhari shi ma fahimtarsa, idan an gayyace ka ka zo cin abinci, muddin babu wani abu na haram a gurin, to dole ne ka je. Saboda haka sai yayi babi ya ce ijabati da'i, a amsa wa mai gayyata, fil ursi, walimar aure, wa gairiha, da wasu dafe-dafe na abinci. Kaga kenan ba aure kaɗai ba ma. Al-Imam Bukhari yana ishara da wannan, ita ce fahimtarsa. To don haka yasa da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai suna da fahimtar ka amsa kowace gayyata shine abin da ya fi dacewa da umarnin manzon Allah, saboda Annabi ya tarar da waɗannan walimomin dafa-dafan abinci da Larabawa suke yi, manzon Allah bai yi kondemin kowanne ba, saboda dafa abinci a kira mutane su ci alkhairi ne. Don haka Annabi bai hana ba. Da kuwa a ce babu kyau, da manzon Allah ya hana. Maimakon haka ma sai aka samu hadisai da Annabi yake nuna cewar idan baka amsa gayyatar ba ma, to ka saba masa shi kansa manzon Allah. So kaga kenan duk wata gayyata idan an yi ma, to idan dai ba akwai larura ba ne, yana da kyau ka amsa in dai ta abinci ne. Har ma Ibn Hazm yana cewa inda za ka binciki fahimtar mafi yawan salaf, to za ka samu jumhurus sahabati wa tabi'in wa innahu qawluhum. Wannan ita ce fahimtar mafi yawan sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai, ko da yake akwai malaman da suke cin sawunsa akan haka, don ba shakka mafi yawan malaman fiqihu su suna ganin walima ta tsaya ga aure kadai, sauran fa sai dai a ce gayyata. To amma kalma ce kadai, daga kira walimar da sunan walima, daga kira ta gayyata, duk dai cin abinci ne. Amma abin da yasa ba son a kira walima saboda bai da asali daga bakin manzon Allah. Don haka yasa za ka samu Malikiya, Hambaliya, Hanafiya, su fahimta su ita ce aljazmu bi adamil wujub fi baqiyatil wala'im. Mafi yawan malaman fiqh suna cewa walima ɗaya ce take zama dole a amsa mata, ita ce walimar aure. Bi anna ijabata walimati ghairil ursi mubaha, amma ba wai suna hanawa ba ne, dukkan su babu wanda ya hana. Saboda haka duk waɗannan masabobin zaka ga akwai walimar kaciya, akwai walimar tarewa, amma me suke cewa? Mustahabi ne. Wani zaka ji ya ce mubahun, wani ya ce mustahabun, wani ya ce la tukrahu. Ba dai malamin da zai ce maka babu kyau.
Wannan ita ce masaban al-Imam Shaukani. In ka dubi Nailul Awtar, al-Imam Shaukani shi yana ganin ba daidai ba ne ma a bambanta walimomin gaba ɗayansu. A Nailul Awtar akwai Kitabul Walima wal Binaya ala Nisa, babu ijabati da'i, a juz'i na 6 shafin 202, ya ce az-zahiru al-wujub. Zahiri inda zaka tattaro hadisan Annabi Muhammad, inda zaka tattaro hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga cewar amsa kowace gayyata dole ne. Alwarida bil ijaba min gairi sarifin laha, saboda hadisan suna da yawa. Annabi ya ce dole ne idan aka gayyaci musulmi ya amsa, har ma annabi na cewa hakki ne tsakanin musulmi da musulmi. Min gairi sarifin laha, ba za ka samu wani hadisi da ya kwaskwarima ga waɗannan hadisan ba. Wali ja'al alladhi lam yujib asiyan. Al-imam Shaukani ya ce kuma annabi ya saka duk mutumin da aka gayyace shi bai amsa ba, annabi ya ce ya saba wa manzon Allah. Wa hadha walimatun nikahi fi gayati dhuhur. To wannan zaka gani a littafai daban-daban, musamman ma al-imam Shaukani da yake ya tsananta magana akan walimomi ɗin nan, yayi magana a mujallar nabi shafin 202 da kuma shafin 222, haka nan shafin 186, ya ce yumkin an yuqal alwalimatu fi lugha walimatul urs faqat. Yace ba laifi ba ne idan aka ce a harshen Larabci kalmar walima ta tsaya madafe-dafe da kuma gayyata na aure kadai a harshen Larabci. Amma in ka dawo ta shari'a, wa fi shar'i lil wala'imil mashru'a. Al-imam Shaukani ya ce bai tsaya ga aure ba, duk wata gayyata na dafa abinci idan aka kira ka wajibi ne ka amsa. Amma kalmar walima idan a Larabci ne, ba shakka yana iya tsayawa ga aure kadai. Za ka gani a littafin Al-Mughni na Ibn Qudama. Ibn Qudama shi ma ya kawo bayani akan waɗannan walimomi, yana farkon mujallar na 7. Haka nan in ka dubi sharhin Sunan Tirmizi, Tuhfatul Ahwazi, a mujallar na 4 shafin 222. Haka nan in ka dubi Subulus Salam na al-Imam San'ani, wanda yana mujallar na 3 shafin 273. Kusan duk malaman hadisi, duk manyan malamai a tarihi sun tabbatar dafa-dafan abinci waɗannan nau'uka guda shida ɗin gaba ɗayansu sun inganta. Kuma duk wani nau'in dafa abinci da aka yi, matuƙar babu haram, to idan an gayyaci musulmi ya kamata ya amsa, kuma cewa wajibi ne amsawar, wannan shine fi zama zahiri. To sai mu karanta hadisi. حدثنا محمد بن عبد العزيز الأمري قال حدثنا ضمرة بن ربيعة عن بلال بن كعب الأكي قال, wannan labarin Bilal bin Ka'ab shi ya bayar, ya ce zurna Yahya bin Hassan. Wannan malami yake ba da labari, ya ce mun kai ziyara ga wani malami. Shi wannan malamin ana kiransa Yahya bin Hassan al-Filastini, malamin Filistin ne, zama a Filistin. Kuma ya karɓi hadisi wajen Rabi'atu bin Amir ga Sa'id ibn Musayyib, wanda manyan tabi'ai ne. Don haka tabi'i ne shi ma, amma yana zama a yankin Filistin. To shi Bilal bin Ka'abin yake ba da labari, ya ce sun haɗa kai suka kai mishi ziyara. Kaga ya gwada cewar babu laifi. Wannan yana daga halayen tabi'ai, su haɗa kai su kai ziyara wa malami. Ya ce fi ƙaryatihi, mun je alƙaryar da yake zama, muka kai mishi ziyara a alƙaryar da yake zama. Ita wannan alƙarya tana nan har yanzu, ita ce kaji ana cewa Ramallah a Filistin. Kaji ana cewa Ramallah, amma a zamanin da ana kiranta Ar-Ramla, saboda haka yasa ake kiransa Yahya bin Hassan Ar-Ramli, Yahya bin Hassan Ar-Ramli Al-Asqalani.
Wannan wani birni ne wanda yana cikin Filistin har yanzu, kuma aka masa inkiya da Al-Maqdisi. Shi wannan malamin yana daga cikin tabi'ai, Yahaya bin Hassan, babban malami ne. Saboda haka su ma kuma manyan malamai ne, dukkan su ma tabi'ai ne. Kaga su ya su suna kai ziyara ma juna. Sai ya ce da ana da ni wa Ibrahimu bin Adhama, da Ibrahim bin Adham. To shi Ibrahim bin Adham bai ga sahabi ba, amma ya yi karatu wajen almajirin Abu Huraira wanda ake kiransa Muhammad bin Ziyadin Aljumahi. Muhammad bin Ziyad Aljumahi, almajirin Abu Huraira, ya zama shine malamin Ibrahim bin Adham. So kaga dai yana kusa da zamanin tabi'ai, don tunda ya ga wasu tabi'an ma, bai dai ga sahabi ba. To sai ya ce wa Abdulaziz bin Qarir, da kuma Abdulaziz bin Qarir al-Basri. Abdulaziz bin Qarir shi ko mutumin Basra ne, mutumin Basra ne, ya yi karatu wajen Alhassan al-Basri. Alhassan al-Basri ko tabi'i ne, ba shi kadai ba, ya yi karatu wajen Ata'u bin Abi Rabah da baban shi, baban shi ma tabi'i ne, ana kiransa Qarirun al-Abdi. Sannan akwai Muhammad bin Sirin, wanda shine mafi kusa da Anas bin Malik. Don haka ya ga tabi'ai da yawa. Abdulaziz bin Qarir al-Basri ya ga tabi'ai da yawa, kuma manyan tabi'ai, ya yi karatu wajensu. Sai ya ce wa Musa bin Yasarin al-Madani, da kuma Musa bin Yasar. Shi kuma Musa bin Yasar almajirin Abu Huraira ne, saboda haka shi tabi'i ne kai tsaye. So kaga waɗannan dukkan su manyan malamai ne. Ga shi Bilal bin Rabi'a bin Ka'ab al-Abki, sannan ga Ibrahim bin Adham, ga Abdulaziz bin Qarir al-Basri, ga Musa bin Yasar. Sun kai ziyara ina? Sun kai ziyara birnin Ramallah wajen wani malami da ake kiransa Yahya bin Hassan al-Filastini, babban malami ne. Faja'ana bi ta'am, da muka je sai kawo mana abinci. Kaga wannan ya nuna cewar idan an ziyarce ka ya kamata ka ba da abinci. Da ya kawo mana abinci, fa amsaka Musa, sai Musa bin Yasar almajirin Abu Huraira sai bai ci abincin ba. Amsaka, ya kame hannunsa, bai ci abincin ba. Wannan ya nuna ashe matafiyi yana iya azumin nafila. Kaga yana azumi, yana azumin nafila, kuma gashi tafiya suka yi daga wani gari suka je wani gari. Don haka yasa yake cewa fi qaryatihi, mun ziyarce shi a alƙaryarsa. Kaga ya nuna ba garin su ɗaya ba, da garin su ɗaya ne ba zai ce alƙaryar shi ba. To kenan wannan Musa bin Yasar ya ɗauki azumi kuma gashi yana cikin tafiya, wannan ba shakka ba laifi ba ne. To da aka kawo abinci, Musa bin Yasar ya ƙi ci, wa kana sa'iman, ya kasance yana azumi. To malamin da aka ziyarce shi ɗin, Yahaya bin Hassan, faƙala Yahaya, sai shi Yahaya bin Hassan malamin da suka kawo mu ziyara, wanda ya kawo musu abincin, sai ya ba su wani labari. Sai ya ce amma na fi hadal masjidi, kun ga wannan masallacin, rajulun min Bani Kinana, akwai wani mutum daga cikin zuriyar Banu Kinana da ya mana limanci, min ashabin nabi, daga cikin sahabban Annabi Muhammad, yukanna, yana da alkuniya, ana kiransa Aba Kirsafata, Abu Kirsafa. Yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana kiransa Abu Kirsafa. Ya mana limanci a wannan masallacin 40 sana, tsawon shekara 40, in ji wannan malamin da aka kawo mai ziyara, Yahya bin Hassan. Ya sumu yauman wa yuftiru yauman. Kuma shi wannan sahabi Abu Kirsafa yana azumin Annabi Dawud, zai azumi yau ya aje washe gari. Fawulida li'abi gulamun, sai babana ya samu haihuwan ɗa namiji, in ji shi malamin kenan. Fawulida li'abi gulamun, mahaifina aka masa haihuwa ya samu ɗa namiji.
Fada'ahu, sai mahaifina, saboda mahaifinsa shi ma tabi'i ne, sai ya kira wannan sahabi, shine Abu Kirsafa, fil yawmin alladhi yasumu fi, kuma aka yi rashin dacewa, ranar da shi wannan sahabi yake azumi, ranar aka gayyace shi. Fa aftara, sai ya karya azumi. To kaga ya ba su, da yake sun bakunce shi kuma su ma malamai ne, ga wani ya yi bakunci, an kawo abinci ya ci saboda yana azumi. To sai ya ba su wannan labari, ga sahabin Annabi da ya mana limanci shekara 40, kuma azumin ma da yake na Annabi Dawudu ne. Kaga wanda in ka fara bai kamata maka datse shi ba. Amma da aka gayyace shi, ya ce an haifa wa mahaifina yaro, sai ya gayyace shi cin abinci. Wannan sahabi sai ya karya azumi. To shi Ibrahimu bin Adhama yana jin wannan maganar, faƙama Ibrahimu, sai Ibrahim ya miƙe, fakanasahu bi kisa'ihi, sai ya cire mayafinsa, sai ya kama Musa bin Yasar, ya jawo shi da mayafin, ya jawo shi sai da ya kawo shi gindin wurin abincin. Kaga ba magana kuma sauran nasiha, sai dai ka zo ka zauna hikaci. Wato jarra hadha sa'im, da aka ce fakanasahu yana nufin fajarrahu bi kisa'ihi, ya jawo shi da mayafinsa sai da ya kawo shi gindin inda abincin yake. Sai ya ce wa aftara Musa, sai Musa bin Yasar ya karya azumi saboda wannan labari da aka bayar. To qala Abu Abdullah, waye Abu Abdullah? Shine mai littafin da muke karatu, al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari mai littafin nan sai ya ce Abu Qirsafa ɗin nan ismuhu, sunan shi Jandaratu bin Khayshana al-Kinani. Saboda haka in ka dubi mata labarin yake cewa min Bani Kinana, Jandara bin Khayshana al-Kinani shine sunan wannan sahabi na manzon Allah. To ba shakka wannan hadisin malamai suna raunana shi. Dalili kuwa saboda wanda ya ba da labarin majhulun ne. Idan aka ce majhulun, babu bayaninsa a wajen malamai. Ya kamata a ce duk wani malami an san tarihinsa, amma shi Bilal bin Ka'abin al-Aki ba a san shi ba, kuma shi ba da labari, sai zama to majhulun. Don haka yasa malamai suke raunana labarin, musamman da yake labarin bai zo ta wata hanya ba illa wannan. Za ka gani a Da'iful Adab, hadisin 198. Amma shi wannan sahabin Abu Kirsafa, akan ce Abu Qursafa ko a yi kasaran kafin ko bamma. Mun yi magana a kansa a baya, mun kawo labarinsa a baya, darasi na 186, cewa yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma gaskiya wannan sahabi yana da, wato yana da wata kamar karama da ya samu. Saboda haka yasa zaka ga labarinsa a littafan Dala'ilun Nubuwa. Dala'ilun Nubuwa, duk inda ake magana game da mu'jizar manzon Allah, to zaka ga an kawo labarin Abu Kirsafa ɗin nan. Shi Abu Kirsafa, wanda da kansa yake ba da labari, ya ce kana awwalu bad'i Islami, farkon musulunta, in ji wannan sahabin, an ni kuntu yatiman, da can ni maraya ne. Wato ya taso a maraya, mahaifinsa ya rasu tun yana ƙarami. Bai na ummi wa khalati, yana zama da mahaifiyarsa sai kuma innarsa, yar uwar mahaifiyarsa, suna zama a yankin Tihama. Ina ne ake nufi da Tihama? Shine ta bakin ruwa na Red Sea. In ka gangaro daga Makka, bakin ruwa na Red Sea wannan har zuwa yankin Yaman, wannan su ake kira yankin Tihama. Saboda haka suna ta ƙasan Makka, suna ta ƙasan Makka, kamar misali ta yankin Jidda. Ya ce wa kuntu ar'a shuwaihatun li, ina da awakai waɗanda nake zuwa ina kiwo.
Fa kanat khalati kasiran ma taqul. To duk sa'ilin da zan fita in tafi kiwo, ita innattawa, yar uwar mahaifiyata, sai ta ja kunne na: ya bunayya, ya kai ɗana, la tamurra ila hadha rajul, ko kiwo kake kar ka yadda ka wuce ta kusa da mutumin nan. Tana nufin Annabi Muhammad, wato ta'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yagwiyaka, don abin da nake tsoro zai batar da kai, zai ruɗe ka, wa yudillaka, kuma ya batar da kai. Saboda ka ko kiwo kake kar ka yadda ka karkata ta gefen ma Makka, kar ka je ta gefen Makka. Sai ce wa kana aksaru maili ila khalati, kuma na fi shakuwa da ita innatawa akan mahaifiyata. Saboda ka yasa duk sa'ilin da zai fita kiwo yana cewa akasari akasari kanat khalati kasiran ma taqul, in dai zai bar gida zai tafi kiwo sai ta yi mar gargaɗi. To sai ce ni kuwa da ta faɗi haka, ka san yaro idan ka ce kar ka yi kaza, to kuma sai ya fara tunanin me yasa ma aka ce kar yi. Kaga da ba ta faɗa mishi ma mai yiwa da bai san Annabi ba. Karka yadda Muhammadu na kar ka ce a to ba ya kamata ko in je in ga Muhammadu nan, wai waye wannan ne? Fa kuntu akhruju, saboda haka sai in tafi da dabbobin, hatta atiyal mar'a, idan na tafi wurin kiwo, atruku shuwaihati, sai in bar waɗannan awakai. Sun ma'atin nabiya, sai ya taho maka ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala azalu indahu asma'u min, in na zauna majalisi ba zan gushe ba ina ta sauraro sai yamma ta yi. Sun ma'aruhu bi ganami, sai in koma inda awakai na suke. Bumran ya bisati duru, suna cikin yunwa, saboda haka mamansu babu nono saboda rashin ƙoshi sun rame, ko an zo tatsan madara ba za a samu ba. To idan ya koma gida sai inna tasa ta ce mali ara a gana maka ya bisa tibburu, kai yaro ya aka yi nake ganin maman awakanka sun motse, babu alamar madara a tare da su? Zai ce ma adari, ni ma ban san me yasa ba. Kaga sai mata ƙarya, ni ma ban san me yasa ba. Sun magadautu ilai fil yawmi sani, washe gari. To daga nan sha'awar halattar majalisun manzon Allah sai ya zauna a zuciyar yaro. Saboda haka in ya fita kiwo sai ya zo ya tara dabbobin a wani lungu, sai ya tara awakan a wani lungu. Rana ta biyu fa fa'ala kama fa'ala fil yawmil awwal, ya tsara dabbobin kamar yadda ya jiya. Saboda haka ya zo majalisin Annabi ya wuni, ya ce gaira anni sami'tu ya kul, sai na ji Annabi yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, hajiru, lokaci yayi da za ku yi hijira ku bar Makka. Kaga kenan tun a farkon musulunci, ya ku mutane ku yi hijira, wa tamassaku bil Islam, ku damƙi addinin musulunci, duk wahalar da ake ba ku kar ku bashi. Fa innal hijrata la tanqati'u ma damal jihadu. Sai manzo Allah ya ce hijira ba ta katsewa matuƙar akwai jihadi. Saboda kai sa hijira ba ta yankewa har tashin kiyama. In dai za a yi jihadi to hijira tana nan. Shi yasa manzon Allah, wato lokacin da Annabi ya fara kwadaitar da sahabbai su yi hijira, a lokacin shi wannan yaron yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Kirsafa ya ce sun ma'utu ilaihi fil yawmi salis, a rana ta uku na sake koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam azal inda nabiyyi, ban gushe ba ina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, asma'u kalamahu, ina ta sauraron maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta aslamtu, har na zo gaban Annabi na ce bani kalmar musulunci. Kaga yaro sai musulunta, ya ce wa baya'tuhu, na yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa safahtuhu bi yadi, na yi musafaha da shi da hannuna. Saboda kai sa Annabi yana musafaha da manya da yara. Yayi ya musulunta kuma Annabi ya yi musafaha da shi. To kafin a rabu sai sun maka shakautu ilai amra khalati wa ganami. Kafin mu rabu sai na kawo damuwata, na ce ya Rasulullahi ina da matsala. Ce menene matsalar ka?
In ce kaji kaji labari na, ni maraya ne, ina tare da mahaifiyata da 'yar uwarta, kullum ga abin da take gaya min, kar in je kusa da inda kake. Wannan maganganun da take yawan faɗa shi yasa ma ne sha'awar in san ina kai kake. To gashi har Allah ya nufi na musulunci. To amma matsalar awakan nawa duk sun rame. Faƙala li Rasulullah, sai manzo Allah ya ce ji'ni bi sha'i, je ka zo da awakan. Saboda haka sai ya koma bayan gari, sai ya koro awakan gaba ɗaya. Faji'tuhu bihinna, na zo da waɗannan awakai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa masaha ala zuhurihinna, manzo Allah sai ya bi awakan yana shafa bayan kowanne. Wasu durihinna, ya shafa bayan ya shafa ƙirjin, shafa bayan ya shafa ƙirjin. Wa da'a lahu fihinna bil baraka, manzo Allah sai ya ce Allah ka musu albarka. Yana rufe baki, famtala'at shahman wa labana. Duk wata akuya da ka duba sai kaga ta kumbura, ta zama katuwa, mamanta ya cika da nono kamar zai fashe. Manyan awakai. Su maraja'atu bil ganami, sai gashi na koro awakai mun dawo gida. Simanan, masu jiki masu ƙiba, mumtali'atin shahman, masu kitse, wa labanan, ga madara. To falamma da kaltu ala khalati bihinna, lokacin da ya shiga inda ake tsara awakai, sai ta inna tashi ta zo ta ce ya bunayya, ya kai ɗana, haka za far'a, to ai haka ake so a yi kiwo. Wato inda kai kiwon nan a yau, ai wurin ne ya kamata ka ringa zuwa. Kulta sai na ce wallahi ya khalatu, na rantse da Allah ya ke inna, ma ra'aitu illa haisu kuntu ar'a kulla yawmin, inda na yi kiwo a yau nan na saba kiwon a kullum, babu wani sabon wurin kiwo ni da na je. Walakin ukhbiruki bi qissati, amma ya kamata in baki labari na, in ji yaro, in ce ba zan ɓoye miki ba. Fa akhbartuha bil qissa, sai na bata labari, ce ke da kike cewa karin je kusa da Muhammadu saboda yawan gargaɗin ki, ni kuma nace he na san waye shi. Itiyanin nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa akhbartuha bismati, na bata labarin alamominsa wa kalamihi, da irin maganganunsa. Faƙalat li ummi wa khalati, dama inna tana sauraro, sai uwar ta zo ita ma, sai su biyun suka ce a to in dai ko wannan mutum shi yayi haka, ai ko kai ne aka ce ma awakai an dawo da su gida sun canza, ai da ka so ganin wannan mutumin. Saboda haka da uwar da yar uwarta suka ce izhab bina ilai, mu je maka. Saboda haka sai yaro ya taho da su. Fa zahabtu ana wa ummi wa khalati, gani ga uwata ga innata, muka zo gaban manzon Allah. Suna zuwa fa aslamu, gaba ɗaya suka musulunta. Saboda haka yasa baka iya hana haske in dai Allah ya nufe shi da yaɗuwa, baka iya tsare shi, ba za ka iya ba. Kaga saboda dai a raba mutane da annabi a ce ku daina ma zuwa kusa da shi, to ta hakan kuma Allah ke tabbatar da hasken. To su ma bayan sun musulunta baya u Rasulallah, suka yi mubaya'a ga annabi, saboda a farkon musulunci in ka musulunta sai ka yi mubaya'a. Suka yi mubaya'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan sun rabu, ita mahaifiyar take gaya ma yaron, ta ce ya bunayya, wannan mutumin, ta ce ba ta taɓa ganin mutum irinsa ba. Kuma gaskiya ne, saboda shi manzon Allah halayensa daban ne, halayen annabi daban ne. Lokacin bayan sun bar wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa raja'na min indihi munsarifin, mun bar wajen annabi muna komawa gida, sai ta ce masa ya bunayya, ma ra'ayna misla hazar rajuli, ba mu taɓa ganin mutum irin wannan ba tun da muke. Wannan shi ya nuna maka kamannin manzon Allah ma daban ne. Ahsana minhu wajhan, in ji uwar ta ce ni ban taɓa ganin kyakkyawa irin shi ba, mutum mai fuska mai kyau wanda ya fi nashi ban taɓa gani ba. Wala an ƙasau, ban taɓa ganin ɗan adam mai tsafta irin shi ba, tufafin nan ƙalƙal babu datti ko kaɗan. Wala alyana kalaman, ban taɓa ganin mutum mai daɗin magana irinsa ba.
Kaga tana ta ɗoki, tana jin daɗin haɗuwarta da manzon Allah, yanda ta gan shi da yanda ta ji maganarsa da yanda ta lura da halayensa. Saboda haka yasa manzon Allah babu abin jefarwa a tare da shi. Ta sai tana cewa wa ra'ayna ka annan Nura ya kharuju min fihi. Ta ce wallahi in yana magana sai nake ganin kamar haske yana fitowa ta bakinsa, in ji uwar take faɗi. To ba shakka shi wannan kaga kenan yana daga cikin daɗaɗɗun sahabban manzon Allah, Abu Kirsafa. To kuma ya yi tsawon rai, don bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar zama a Makka, sai ya bar zama Madina, sai ya dawo Filistin gaba ɗaya, a nan ya zauna. Kamar yadda shi wannan malamin Yahya bin Hassan yake ba da labari, ya limance shekara 40. To ba shakka ya koma Filistin. Za ka ga labarinsa littafin Al-Mujamul Kabir, hadisi na 2518, da ma Mujamul Awsat. Al-Imam Tabarani ya kawo labarinsa. Ya zauna a garin da ake kiransa Asqalani. Asqalan yana Filistin. Akwai labarin da al-Imam Tabari ya bayar. To yana nan sai ya zamanto ana gwabza yaƙi, saboda a lokacin ana yaƙe-yaƙe tsakanin Kiristoci da Musulmai, tsakanin Europe da Musulmai. Ta irin wannan yaƙin da ake, sai aka kama ɗansa. Rumawa sun kama ɗan Abu Kirsafa, aka kama shi a matsayin fursuna lokacin Toki, ƙasar Toki a lokacin tana daular Rumawa. Saboda haka akwai teku a tsakanin Filistin zuwa ainihin garin da aka tsare shi, wanda yana cikin Greece, yana cikin yankin Girkawa. Akwai teku mai girman gaske. Wa kana Abu Kirsafa yunadihi min suri Asqalan. Amma idan lokacin sallah ya yi, shi wannan sahabin zai zo ya hau ganuwar wannan garin Asqalan, garin da shi yake a Filistin, sai ya kira ɗansa, zai kira sunan shi, cewa ne lokacin sallah ya yi, ka tashi kai sallah. Yanzu kamar kai ne kana nan Abuja, ka hau wani tsauni kana kiran wanda yake Sokoto wai ya yi sallah. To wallahi haka Abu Kirsafa zai yi fi kulli salatin, duk wata sallan farilla zai zo ya hau kan ganuwa ya ce kai ka tashi kai sallah, lokacin sallah ya yi. Al'imamu Tabari ya ce wallahi ɗan nasa a inda aka ɗaure shi sai ya ji muryan, fa yasma'uhu, sai ya ji muryan, fa yujibuhu, sai ya ba wa uban amsa, sai ce baba na ji nasiharka, kuma uban sai ya ji amsa. Kaga kenan babu telefon, amma Allah Maɗaukaki ya musu aiki. Wannan sahabi ne. Wa bainahuma urdul bahari, shine al-Imam Tabari, al-Imam Tabarani kai, Abul Qasim mai littafin Mu'jamul Kabir ya ce wa bainahuma urdul bahari, wanda kuma a tsakaninsu akwai teku mai tsananin faɗi, amma duk da haka idan ya kira wallahi dan yana ji. Don da kaga wata karama ce wanda za ka gani a littafin Tahzibul Kamal, yana mujallar na 5 shafin 150. To al-Imam Bukhari maimakon ya kawo hadisi na gaba sai ya sake shigo da wani babi. Za mu karanta babin kafin mu isa bayani na ƙarshe. Babi na 603, babu tahniki sabi, babi game da at-tahnik ga yaro. Abinda ake ce ma at-tahnik, goga dabino a saman baki, don alhanak shine saman baki. Idan aka ce at-tahnik shine ala kuci dabino a saka a saman bakin jinjiri, shine at-tahnik. Idan aka yi maka haihuwa akwai sunnar da ake buƙata kai, wanda ita ce at-tahnik. Wannan ita ce sunna ingantacciya. Da zaran an yi haihuwa, da zaran ka samu haihuwa, kafin jinjirin a bashi wani abu, to sai a tauna dabino, sai a lakuta mar a saman bakin yaron, shine alhanak. To wannan shi ake kira at-tahnik. حدثنا حجاج بن منهال البصري قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن أنس، أنا حديث أنس بن مالك، الله يقرأ مسيرنا. To Anas yake ba da labari, قال ya ce zahabtu bi Abdullah bin Abi Talha, na tafi da yaron Abu Talha, shine Abdullah bin Abi Talha.
Shi Abu Talha ɗin nan mijin mahaifiyar Anas ne. Mahaifiyar Anas ita ce Umu Sulaim. Amma asali baban Anas shi na ke kira Malik bin Nadir, ai ya riga ya rasu. So bayan rasuwarsa, ya rasu yana kafiri. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai ita mahaifiyar Anas ta auri Abu Talha. So kaga Anas yana tare da mahaifiyarsa, ga mijinta Abu Talha, sai mahaifiyarsa ta haifi yaro ɗa namiji, shine Abdullahi bin Abi Talha. To tana haihuwan yaron sai ta kira Anas ta ce, ɗauki wannan jinjirin ka kai ma Annabi. Ya ce shi yasa ya ce zahabtu bi Abdullahi bin Abi Talha, sai na tafi da yaron Abu Talha shine Abdullah, na tafi da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yawma wulida, a ranar da aka haife shi. So kaga yaushe ake at-tahnik? Ranar da aka yi haihuwa, nan take ake yin at-tahnik. Wasu a ce maka ai kar kai huɗu ba sai bayan kwana 3, bayan yaron ma ya sha ruwa, ya sha madara, ya ci komi. Ai abin da ake so shine dabinon ya zama shine abincin farko da zai shiga cikin jinjiri. Saboda haka ana haihuwan ta nannaɗa yaron a tsumma, ta ce maza ka kai ma Annabi. Sai da ta gargaɗe shi ta ce kar ka yadda wata mata ta bashi nono akan hanya, kar ka yadda a bashi ruwa. Ta dinga gargaɗin Anas. Saboda haka Anas ya ɗauko yaro ya zo da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu fi iba'atin, shi manzon Allah na tarar da shi yana cikin mayafi. Kisa'un yultahafu bihi, shine shi ake nufi da al'iba'a. Al'iba'a kisa'un, mayafi ne wanda Annabi ya lulluɓa da shi. Wannan ya zo a littafin Garibul Hadis na Ibnul Jauzi. Manzon Allah yana ya yafa mayafi, ya lulluɓa da mayafi. Yahna'u ba'iran lahu, yana shafa tawada ga wani raƙuminsa. Shi ake nufi da alƙituran, liyu'alijahu min aljarbi. Akwai wani raƙumi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ƙuraje, saboda haka ya ɗauko wata tawada wanda ta magani ana kiranta alƙituran baka, yana shafa ma wannan raƙumin. Kuma akan shafa wa katako ma saboda hana shi yin sari, kada sari su ci, ko kuma ƙarfe a mulke shi da alƙituran saboda kar ya yi tsatsa. To idan raƙumi ya samu ƙuraje ko ya samu wani rashin lafiya haka, suka shafa mar a fata. Ya zo sai ya tarar da manzon Allah yana wannan. Amma akwai riwayar da ta zo da yake cewa ya zo ya tarar da Annabi yana yi ma dabbobin zakka alama, kuma duka riwayoyin sun inganta. To da ya zo da jinjiri ya miƙa shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai Annabi ya ce ma'aka tamaratun, a tare da kai akwai wasu dabinai? Kultu, sai na ce na'am, ƙwarai kuwa. Ashe kaga kafin Anas ya bar gida, uwar ta ɗauki dabinai ta ba mu Anas bin Malik, ta ce ka je da waɗannan dabinai. Saboda sahabbai sun riga sun sani, kowa fatansa shine idan an mara haihuwa ya kawo jinjirin ga manzon Allah ya masa attahnik. Fanawaltuhu tamaratin, sai na miƙa mar dabinai, falakahunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tauna, summa fagara, sai ya buɗe. Fagara shine fataha. Fagara fa asabiyyi, wato fagara fama sabiyyi shine fa asabiyyi. Manzon Allah sai ya buɗe bakin yaron, wa aujarahunna iyahu, sai ya saka masa wannan dabino a cikin bakin. Kaga a nan bai siffanta yadda Annabi ya ba, amma wannan shi ake nufi da at-tahnik. Wato Annabi sai ya lakuci wannan dabinon da ya tauna ya yi laushi, ya lakuta da yatsa, ya buɗe bakin yaro, sai ya sa marta saman bakin yaron. Da ya sa sai ya zara hannunsa. To dama da ka zara hannunka yaron zai yi ta lashewa. Fatalan matsassabiyu, sai yaron yana lashewa yana haɗewa. Faƙala nabi, sai Annabi ya ce hubbul ansari. Wannan ya samu fassara daban-daban, in ka dubi sharhin ma za ka gani. Manzo Allah ya ce abin da musulman Madina suka fi so wato shine dabino, at-tamra. Abinda musulman Madina suka fi so shine dabino. A wata riwayar kuma in ka ɗauki hubbul ansar, hubbul ansar wato Abinda musulman Madina suka fi so shine dabino, ko kuwa ka dubi tsananin son da musulman Madina suke ma wannan dabino, saboda yaro jinjiri yana lashewa da aka samar a baki. To Anas bin Malik ya ce wa sammahu Abdullah, sai annabi ya mara suna, ya ce sunan yaro Abdullahi. Kaga annabi ya masa addu'a, ya sa masa suna Abdullah. Wannan ba shakka labarin ingantacce na yana Ahkamul Jana'iz, yana Sahih Bukhari, Kitabul Aqiqa, babu tasmiyatul maulud gada yulad liman lam ya'uqqa anhu wa tahnikihi, hadisi na 5470. Amma kamar yadda zo a Sahih Bukhari, Anas ya ce famadagaha, da annabi ya karɓi dabino sai ya tauna, famadagaha maimakon falakahunna, thumma akhadha min fihi, sai ya lakuto yawunsa daga bakin shi, faja'alaha fi sabiyyi, sai ya saka yatsar a bakin yaron, wa hannakahu bihi, sai ya goga dabinon a saman bakin jinjirin. Wannan shine at-tahnik. Wa sammahu Abdullah, sai annabi ya kira shi Abdullah. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbab tahnik al-mawlud inda wiladatihi. Saboda haka yasa mustahabi ne da zaran an haifi yaro a masa at-tahnik. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Muslim, saboda haka yayi babin akai, istihbabu tahnikil maulud inda wiladatihi. Yaushe ake at-tahnik? Lokacin da aka haifi yaro. Kuma abin da ya fi dacewa hamlihi ila salihin. Al-Imam Muslim ya ce ka ɗauki jinjirin a kai ma wani mutum da ake ganin mutumin ƙwarai ne, wanda ake mar fatan wannan salihi ne. Yuhannikuhu shine wanda zai tauna wannan dabino ya samar a baki. Kaga kenan a dubi mutumin da ake ganin na ƙwarai ne. Wa jawazi tasmiyatihi yawma wiladatihi, kuma wannan shi ya nuna babu laifi a yi ma yaro suna a ranar da aka haife shi, tunda annabi ranar da aka haifi yaron aka kawo masa ya yi ma yaron a tahnik, kuma a nan take annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa suna Abdullahi. Sannan wannan yake nuna kalmar Abdullah tana daga cikin mafi darajan kalmomi ta wajen zaɓen suna ga yara. Kaga annabi ya kira yaron da suna Abdullah. At-tasmiyatu bi Abdullah, kamar Abu Musa al-Ash'ari fa, shi ma ya kawo ɗansa, sai annabi ya masa suna Ibrahim. Az-Zubair bin al-Awwam shi aka fara haihuwa, shi aka fara yi masa haihuwa a garin Madina bayan hijira. Matarsa Asma'u ta haifi yaro, aka kawo ma annabi, shine jinjiri na farko, sai annabi ya masa suna Abdullah, shine Abdullah bin Zubair. Ka duba waɗannan yara tsakanin Abdullah Ibrahim, Abdullah Ibrahim. Don haka in ka dubi sahabban annabi, sunan da ya fi yawa shine Abdullahi. Sunan da ya fi yawa, sai ka samu mutum kusan 1000 sahabban manzon Allah kowa sunan shi Abdullahi. Waɗanda manzon Allah wasu suna yara annabi ya musu suna Abdullah, wasu kuma musulunta suka yi sunan ba kyau, manzon Allah ya canza ya koma Abdullahi. Kamar a Sahihu Muslim hadisin 2144, falakahunna thumma fagara fasabiyyi famajjahu fi fihi, ya ce sai annabi ya zuba yawunsa a bakin yaro. Kaga yana gwada ba lalle ba ne sai ka lakuci yawun ta saman bakin jinjiri, kana iya zuba yawun kawai a bakin jinjirin don jinjirin zai lashe. To amma game da a yi wa yaro suna a ranar da aka haife shi, mutane da yawa suna yin haka saboda la'akari da waɗannan labarai, amma ba su la'akari da sauran hadisan manzon Allah. Kuma za ka ga bayanin al'imamu Nawawi wanda ya zo a littafin I'anatu Talibin, yana juz'i na 2 shafin 382, a tusannu tasmiyatuhu yawmal wilada ala man lam yuridil aqqa. Waye wanda zai ma yaronsa suna a ranar da aka haihu? Shine wanda ba shi da niyyar zai yanka rago. Idan baka da niyyar yanka rago, to za ka yi ma ɗanka suna. Domin hadisai da suka zo game da yi ma jinjiri suna sun zo kashi biyu. Waɗannan Su ne kashi na farko wanda Annabi da kansa ya yi ma yara suna a ranar da aka haife su. To sannan akwai al-ahadithu sahiha, waɗanda ingantattun hadisai waɗanda suka zo da umarnin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a jinkirta yi ma yaro aski da yi masa suna da yanka mar aƙiƙa zuwa rana ta bakwai. Waɗannan hadisai ingantattu ne. Kaga hadisan sun zo kashi biyu kenan. Wannan kashi guda Annabi ya yi ma yara suna a ranar da aka haife su. Kashi guda kuma fa Annabi ya yi umarni a jinkirta sunan, a jinkirta aski, a jinkirta yankan dabba zuwa rana ta bakwai daga haihuwa. Babu shakka idan aka ce wannan sunnar Annabi ce amaliyan, wancan umarninsa, umarnin manzon Allah yana gaba da aikinsa. Kuma abin da al-Imam Bukhari yayi, fahamal al-Bukhari, wanda yana cikin bayanin al-Imam Nawawi, al-Imam Bukhari sai ya ɗauki waɗancan hadisai yawmul wilada da suke cewa Annabi ya yi ma wasu jarirai suna a ranar da aka haife su, ala man lam yuridil aqqa. Al-Imam Bukhari ya ce ai Annabi ya gane waɗannan yaran ba a yi nufin za a musu yanka ba ne. Wa ahadithu yawmas sabi'i ala man aradahu. Idan ko kana da niyyar zaka yanka ma ɗanka rago, to kar ka yi masa suna sai rana ta bakwai. To sai ya zama kayi aiki da duka hadisan manzon Allah. Amma za ka samu mutum yana da awakai waɗanda ya riga ya tanada, ko kuma raguna wanda zai yanka a rana ta bakwai, amma ana mar haihuwa zai ce ga sunan ɗan shi. Kaga ya yi aiki da sashi guda na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya watsar da sashi guda, kuma waɗancan hadisai ingantattu ne daga manzon Allah. Abinda malaman hadisi suke cewa, idan aka ce maka hadisai sun zo daga Annabi kashi biyu, ka yi ƙoƙarin aiki da su gaba ɗaya, ya fi ka ware wani ka ɗauka ka bar wani. Allah ya samu gane. Kuma wannan za ka gani ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wanda yana mujallar na 9 shafin 507. Wa hadha yu'ariduhu al-akhbar al-warida fi tasmiya yawm as-sabi'i. Kaga da aka ce Annabi yayi ma yaro suna a ranar da aka haife shi, sai zama kenan akasin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan za a yi ma yaro suna a bari sai rana ta bakwai. Sai ya ce mallam yurid an ya uqa anhu. Ibn Hajar, kaga wancan bayanin al-Imam Nawawi ne masanin hadisi, ga bayanin al-Imam Bukhari masanin hadisi, ga bayanin Ibn Hajar masanin hadisi. Waɗannan manyan malamai ne, kuma duk abin da suka faɗa kenan. Idan ba ka da nufin za ka yi ma yaro yanka, la yu'akhiru tasmiyatuhu ila sabi'i. Dama ba kama da kuɗin ragon, saboda kama matarka na haihuwa sai ka gaya mana kusa sunan yaro na kaza. Kama waqa fi qissati Ibrahim bin Abi Musa, shine sai Ibn Hajar ya ce wannan shine abin da ya auku a labarin Abu Musa al-Ash'ari da aka mar haihuwa ya turo jinjiri ga Annabi, sai manzon Allah ya ma jinjirin suna Ibrahim. Ga Abdullah bin Abi Talha wanda muka karanta hadisinsa, ana haihuwarsa mahaifiyar yaro Ummu Sulaim ta aiko Anas bin Malik da yaron zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika Ibrahim ibn Nabi, haka shi kansa Annabi an mar haihuwan ɗansa na ƙarshe Ibrahim. Manzon Allah yake gaya masa bai an mun haihuwa na yi ma baba na takwara Ibrahim. Kaga a ranar da aka haihuwar manzon Allah yake faɗin sunan, saboda manzon Allah bai yi nufin zai yanka dabbar aƙiƙa ba. Sannan ga Abdullahi bin Zubair, wanda shine aka fara haihuwa a garin Madina daga cikin almuhajirun, da aka zo da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya masa suna Abdullah. Sai ce fa innahu lam yunqal annahu uqqa an ahadin minhum. Duk waɗannan mutane da kaji Annabi ya musu suna a ranar da aka haife su, babu hadisi ɗaya da aka samu cewa an musu yanka da suka kai kwanaki 7. Wa man urida an yu'aqqa anhu, amma idan aka haihuwan jinjiri ana son za a mishi yanka, to akharu tasmiyatuhu ila sabi'i. Ibn Hajar ya ce a jinkirta kiran sunan sai rana ta bakwai ta zagayo.
Shine sai Ibn Hajar ya ce to inda za ka bi wannan fahimta, wa huwa jam'un latifun lam arahu li ghairi al-Bukhari. Ibn Hajar ya ce wannan ita ce fahimtar al-Imam Bukhari da ya ƙoƙarin hada hadisan a yi aiki da su gaba ɗaya. Ibn Hajar ya ce ban taba ganin malamin da ya irin wannan fahimta ba sabanin al-Imam Bukhari, Allah ya musu rahama. So al-Imam Bukhari da mai littafin nan kaga fahimtar sa kenan, wanda kuma shine abin da ya dace. Mu ci gaba har yanzu sai babi na 604, addu'a fil wilada. Kaga a can baya ya tabbatar mana idan an maka haihuwa kana da damar ka yi walima, wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba, shine ka dafa abinci ka kira mutane su ci ko. To anan kuma fa idan mutanen sun haɗu suna iya yin addu'a. Shi yasa ya kawo babi akan addu'a fil wilada, a dalilin abincin haihuwa. Akhbarana Abdullah bin Mubarak al-Hanzali. To Abdullah bin Mubarak dama babu kamansa cikin malaman al-Imam Bukhari, saboda kai sa al-Imam Bukhari in ya tashi kawo baya ma haɗawa da sunan baban shi. In ya ce Abdullahi yana tsammanin ka san shi kawai. Ya ce akhbarana Abdullahi, Abdullahi ya ba mu labari, saboda Abdullahi guda ɗaya ne, shine Abdullahi ibn Mubarak al-Hanzali, almajirin al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik, duk ya yi karatu a wurinsu. Shi al-Imam Bukhari bai taɓa ganin al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa ba, amma almajiran al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa sun koyar da shi. Kaga kenan Abdullahi bin Mubarak almajirin al-Imam Malik ne, kuma gashi malamin al-Imam Bukhari ne. Qala yace akhbarana Hazmu. Hazmu ɗin nan ana ce masa Hazmu bin Abi Hazmin al-Basri. Qala yace sami'tu Muawiya bin Qurra, naji Muawiya bin Qurra yana cikin tabi'ai. Muawiya bin Qurra babansa sahabi ne, ana kiransa Qurratu bin Iyasin al-Muzani. Ba ma sahabi kadai ba, min ahli suffa, waɗanda ke kwana a masallacin manzon Allah. Kaga kenan Muawiya bin Qurra tabi'i ne, babansa fa Qurratu bin Iyasin al-Muzani sahabin manzon Allah ne. To wannan tabi'in shine Muawiya bin Qurra tabi'i, shi yake ba da labari. Ya kulu ya ce lamma wulida li Iyasun, da aka haifa min ɗa sunansa Iyasu, wato sai ya sa sunan kakan shi, saboda shi Muawiya bin Qurra shine tabi'in, kaga babansa Qurra, to mahaifin baban shine Iyasu, don haka yasa ake cewa Muawiya bin Qurrata bin Iyasin. To shi Muawiyan da aka mar haihuwa sai ya yi makakansa takwara, saboda haka sai ya sa ma ɗan suna Iyasu, wanda dama sunan kakan shi kenan. Shine ce da aka haifa min ɗa Iyasu, da autu nafaran min ashabin nabi, sai na kira jama'a daga cikin sahabban Annabi Muhammad, saboda tabi'i ne, tunda tabi'i ne kaga ya ga sahabban manzon Allah. Sai ya kira sahabbai, ya ce da na kira su fa'at'amtuhum, sai na ciyar da su. Me yayi? Kaga yayi walima ko? An min haihuwa na kira jama'a cikin sahabban annabi, na dafa abinci na ciyar da su. To amma ba su tashi ba, fa da sai suka yi min addu'a. Kuma haka ne dama, saboda shi manzon Allah in ya taho gidanka ba zai bar gidan ba sai ya maka addu'a. Wannan ba wai sai wai walima ko liyafa ba. Duk sa'ilin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida, to yana ƙoƙari ya addu'a ga mutanen gidan. Saboda haka sahabbai ya zama suna da wannan tarbiyya. Don haka da suka zo suka ci abincin ba su bar gidan ba, fada'au, sai suka yi addu'a. Faƙultu, sai na ce, innakum qad da'awtum, kun yi addu'a, fa barakallahu lakum fi ma da'awtum, Allah shi muku albarka addu'an da kuka yi min. Wa inni in ad'u, yace to ni ma ina son zan yi addu'a, bi du'a'in fa aminu, ina roƙo ku yi min amin, saboda amin ɗinsu kamar maimaicin addu'a ne. Kaga yana ta fatan albarka ma gidansa.
Saboda ka bayan addu'an da sahabbai suka yi, yana son shi ma ya yi kuma su ce amin. In sun ce amin, kamar addu'an suke ta yi. Kala ya ce fada autu lahu, sai ni ko na dinga addu'a. Tunda ka san sahabi ne zai ce amin, ai ba za a daina addu'an ba. Bi du'a'in kasirin, addu'an mai yawa, yana ta addu'a suna amin amin. Fi dinihi, abin da ya shafi addinin yaron, wa aqlihi, da hankalin yaron, wa kaza da kaza da kaza. Ka san idan kana son dama ka daɗe kana addu'a, sai ka dubi sassan wanda za a yi ma addu'a din, a dubi addininsa, a dubi hankalinsa, duka yi ta addu'a suna ci cewa amin amin. Ƙala shine sai ya ce fa inni la ata'arrafu fihi, lallai ni ina gane Allah ya amsa game da wannan yaro. Du'a a yau izin, addu'ar da aka yi a wannan ranan. Wato yake cewa ina ganewa cewa Allah ya amshi addu'o'in da muka yi ma wannan yaron. Ina ganewa shine a ta'arrafu fihi, yana nufin fil waladi, fil mauludi. Kuma gaskiya ne, wannan yaron da ake kira Iyasu shine ake kira Iyasul Muzani al-Basri, alƙalin Basra, wanda sai da ya samu ilimi yana daga cikin manyan masu riwayar hadisin manzon Allah. Ya zama alƙali ba, ka san ba kowa yake zama alƙali ba a zamanin sahabbai, sai mai tsananin ilimi. To yaronsa sai da aka samu wato albarka a tare da yaron. To babu shakka hadisi na ingantacce ne. Kuma shi wannan Mu'awiya bin Qurra ɗin nan, akwai riwayoyi da aka samu wanda yake ƙirga sahabban da ya gani. Kaga a nan bai ƙirga mana sahabban da suka zo gidan shi ba, amma yana cewa adraktu salasina min sahaba, na riski daga cikin sahabban da na gani akwai 30. Waɗannan 30 ɗin laisa fihim illa man ta'ana aw tu'ina. Duk wanda ka duba sai ka ga jikinsa akwai tabo, ko na wuƙa ko kifiya ko mashi, au daraba au dariba, ko dai an sare shi ko yayi sara. Yaushe ya samu wannan tabo? Ma'a rasulillah, tare da manzon Allah. Shi yake ba da labari, sahabbai sun kai mutum 30, duk wanda ka gani jikinsa tabo ne. Ba wai iyakan waɗanda ya gani ba kenan. Akwai riwaya da yake cewa adraktu 70 min sahaba, na riski sahabbai sun kai mutum 70. Law kharaju fikum al-yawm, sai ya ce da a ce za su fito a cikinku a yau, ma arafu shay'an mimma antum fihi illa al-adhan. Yana faɗa ne, yana faɗa. Kaga fa shi tabi'i ne Muawiya, yana cewa na riski mutum 70 daga cikin sahabban annabi, da za su tashi a yau duk addinin da kuke babu abin da za su ce mun iya irinsa sai dai kiran sallah. Wato addinin duk sun lalace. Wannan da zai tashi a yau kuma ban san yadda zai ce mana ba. Zamanin sahabbai a ce mutum yana ganin sahabbai da za su tashi za su yi inkarin ibadar mutane in ban da kiran sallah shine wanda bai canza ba. Wanda za ka ga labarinsa a Siyaru a Alamin Nubala, yana mujallar na 5 shafin 153. Babu shakka ɗansa ya samu daraja, yana cikin waɗanda suka samu alƙalancin Basra. Kuma akwai hadisai waɗanda ya rawaito, za ka gan shi bayaninsa a littafin fikihu. Walahu siratun hafila, kusan duk littafin tarihi idan ka duba za ka ga bayaninsa. To wannan yake nuna maka abin da sa Imam Bukhari ya kawo shi, ya nuna cewar ka shirya walima saboda haihuwa wannan ba laifi ba ne. Sannan dan an taho wurin walimar kuma a yi addu'a wannan ba laifi ba ne. Ai kaga abin da ya ba da labari, sahabban manzon Allah ne. Idan an kawo magana sahabbai, magana ta ƙare. Ba ka danganta bid'a ga sahabin Annabi Muhammad. Don haka cewa a roƙi albarka ma yaro, wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu yi. Don akwai littafin da ake kira at-ta'liq ala al-adab al-mufrad, wani malami ne ya rubuta ta'liq ma littafin da muke karantawa a shafi na 834, Ya ce in ka dubi tarihin wannan yaron da aka yi ma waɗannan addu'o'i, ga abin da uban yake faɗa, yaron ya yi albarka. Sai ce wa la'alla hadha min barakati du'a lil abna'i bis salahi wal baraka. Ba mamaki ai dalilin albarkan wannan yaron addu'o'in da aka samu daga bakin sahabbai da mahaifinsa. Wa kana min hadi nabiyina. Sannan in ka dubi tarihin Annabi Muhammad, Manzon Allah, shi dama mai yin addu'a ne bil baraka, musamman ga yara. Shine sai ya ce falyahrusul muslim, ya kamata musulmi ya zabura min addu'a'i bil barakati li nafsihi wa li ahlihi wa dhurriyyatihi. Ka riƙa roƙa ma kanka albarka, ka roƙa ma iyalinka albarka, ka roƙa ma 'ya'yanka albarka, wa ma malaka, kai duk abin da ka mallaka ka ringa roƙa an albarka ma kansa, ka riƙa roƙon albarka ma kansa, ko da mota ce, gida ne, duk abin da ka mallaka. Wannan yake nuna idan aka yi walima ta haihuwa, to yana da kyau a yi addu'a ga wannan yaro. Kuma kaga kenan in ka dubi cikin sahabbai, dan ba shi kaɗai ba ne, akwai Asma'u bintu Abubakar, Asma'u yar Aisha. Za ka ga bayanin ta a Sharhu Sunna, mujallar na 6, shafi na 54, za ka ga bayanin ta. Asma'u bintu Abubakarin, idan aka samu an yi haihuwa jikokinta, to takan sa a yi walima. Kuma za ka ga bayanin a Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyya, mujallar 32, shafin 206, inda yake magana game da walima ta haihuwa. Haka nan za ka gani a Fatawar Lajina, mujallar na 11, shafin 443, da kuma littafin Ahkamul Maulud na Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Akwai littafin ma da aka rubuta, Arba'una Su'alan fi Ahkamil Maulud, shafi na 28. Fa idza sana'a man wulida lahu al-mauludu ta'aman, idan aka maka haihuwa sai ka sa aka yi abinci, wada'a ba'd ikhwanihi al-muslimina ilai, sai ya kira yan uwa musulmai a zo a ci abincin. Waja'ala ma'a hadha at-ta'am shay'an min lahmiha, ya zamanto an samu nama an sa a cikin abincin. Falaysa fi dhalika shay'un, wannan babu komai. Bal huwa min babil ihsani, abin da ka aikata ma yana cikin babi na kyautatawa. Wa amma ma yaf'aluhu ba'dun nasi, ya ce amma inda za ka riƙa yi a ranar haihuwan, da za ka yi walimar a ranar haihuwan, min tabkhi ta'ami yawma wiladatil mauludi, a ranar haihuwan, wannan bid'a ce, don suna magana ne akan rana ta bakwai. Sannan daga nan ake samun birthday, yusammunahu idul milad, shine birthday. Saboda ka in shekara ta zagayo, daidai ranar da aka haihu sai a yi walima. Kaga wannan ba walimar da muke magana a kai ba ne. Ita walimar da malamai suke magana, rana ta bakwai ake yin ta, ba ranar haihuwa ba. Sannan kuma ba a maimaita ta. Idan aka maimaita ta, ya takarraru hadha ala hasabi ragabati man wulida lahu al-maulud. In an maimaita wannan ya zama al'adar Turawa, wai saboda ana son a yi ma Allah godiya. To ai godiya ga Allah ba sai an shekara ba. A kowane sakan Allah yana maka aiki, a kowane sakan. Saboda haka ba za ka gode ma Allah ba sai ka shekara da rai. Ai wannan godiyar an yi latti. Abinda manzon Allah ya faɗa, duk ɗan adam in ya tashi da safe, yawan gaban jikinsa shine yawan godiyan da Allah yake buƙatar yi. Kaga kenan idan kana da ƙasusuwa ko gaɓuɓɓa 360, za ka yi godiya sau nawa? 360. Annabi bai ce sai an shekara ba, kowace rana. Me yasa manzon Allah ya faɗa? Saboda kowace gaba ka kwana da ita, akwai ni'imar da Allah ya maka da ita wanda baka gode mar ba. To amma kaga in ka auna sai ka ga wauta ne, wai sai a jira sai an shekara sannan sai a ce to ranar birthday, har ma ana taya ka murna. To yanzu waɗancan kwanakin duk ba ka yi wa Allah godiya sai an shekara? Saboda ka yasa ba shi da ma'ana bayan ba shi da asali. Wannan za ka gani a Fatawar Lajina, mujallar na 11, shafin 443. Kuma za ka gani a Alƙawanin Fiqhiyya na Ibn Juzayyin, shafin 188.
Yustahabbu tabkhuha lima fihi min ziyadati al-ihsani wa fiha shukrun lillahi ala ni'matil waladi. Idan ka shirya walimar haihuwa, godiya ce ga Allah saboda ya baka da. Wa ya'kulu minha Ahlul Baiti wa ghayruhum fi buyutihim. Inda aka samu bambanci da Malik kenan. Al-Imam Malik yana karhanta hada mutane akan walima kamar yadda bayani ya gabata. Saboda haka idan aka dafa abincin waliman sai a aika ma kowa a gidan shi. Wa it'amun nasu khairun min tafriqil lahmi fi makarimil akhlaqi wal judi. Wa in da'ahum ila baitihi, amma mai littafin qawaninul fiqhiyya malikiya ne, sai ya ce to da za ka kira mutanen su zo gidanka, fala ba'asa, babu laifi, li'anna al-aqiqata ma'dudatun min al-wala'imi, saboda ita al-aqiqa ana ƙirga ta a cikin walimomi, allati tujra majra shukri ala ni'ima, ni'ima ce ta Allah, saboda haka ake ma Allah godiya akai, wa ziyaratun fil ihsani. Illa gaira anna al-malikiyya yakrahuna amalaha walima yud'a an-nasu ilaiha. Masabar al-Imam Malik kenan. Saboda haka yasa zaka ga mazhabar ta al-Imam Malik ba su son ayi walimar haihuwa, ba a dafa abinci a kira mutane. Ya ce amma inda za a dafa a aika musu a gidajensu, wannan ba laifi. A yi haƙuri mu karanta babin nan, mu san cewa mun yi bankwana da wannan bayanin gaba ɗaya. Babi na 605, man hamidallaha indal wilada, mutumin da ya ma Allah godiya a lokacin da aka masa haihuwa, idza kana sawiyan, idan yaron ya zama madaidaici wato lafiyayye, walam yubali, bai damu ba, zakaran au unsa, namiji aka haifa mar ko mace. Wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka maka haihuwa, ka yi ma Allah godiya, kar ka damu ɗa namiji ka samu ko ya mace. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا عبد الله بن دكين الكوفي سمع كثير ابن محمد المذحجي، ياجي كثير بن عبيد المذحجي yake ba da labarin Aisha, ya ce kanat Aisha radiyallahu anha, Aisha ta kasance idza wulida fihim mauludun, idan aka haifa musu wani jinjiri, tana nufin a cikin 'yan uwanta ko yayu da kannai ko 'ya'yan yayu, idan aka yi haihuwa inda makusantan Aisha ne, ya'ani fi ahliha, wato a cikin iyalan Aisha, idan aka yi haihuwa, la tas'alu, ita Aisha ba ta yin tambaya, gulaman wala jariya, ba ta cewa namiji aka samu ko mace. Ka san muna da wannan, me aka samu, namiji ko mace? Aisha ba ta tambaya. Taqulu, ita abin da Aisha take tambaya, khuliqa sawiyan, an halicci jinjirin lafiyayye? Fa idza qila na'am, idan aka ce ƙwarai, qala, sai ta ce alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wani ya rubuta tambaya wai wajen attahnik idan ba a samu dabino ba fa ana iya yi da zuma? Wannan fahimtar malaman fiqihu ne. Attahnik ana yin sa ne da dabino, kuma dabinon ma ajiwa. Ya kamata a samu dabinon ajiwa, amma malaman fiqh suna cewa idan babu dabinon samsam sai a lakuta ma yaro zuma. Wannan ba shi da wani asali a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.